Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sojojin Isra'ila na cewa sun soma kai sabbin hare-haren ƙwace ikon wasu yankunan Gaza. Shugaba Trump ya zargi tsohon daraktan hukumar tsaro ta FBI James Comey da yunƙurin neman a kashe shi. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta ce ba ta wani fargaba duk da fitar farin dango da mambobinta ke yi zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar.
Wannan abun yana tada mana hankali, gaskiya ne, amma tada hankalin shi bai kai na yadda za a ce wai 2027 PDP za ta mutu kafin lokaci. A'a. Mu da muka rage a cikin jam'iyyar PDP daga yanzu zuwa shekara 2026, ka ga me zai faru.
Har wa yau a Najeriya, ƙwararru a fannin ilimi na cewa zuƙun da ake yi a karatun yara tun daga makarantar firamare ke taka rawa wajen faɗuwar ɗalibai a jarabawar shiga jami'a ta JAMB.
Zuƙu a karatun yara wanda ya zama ruwan dare gama duniya. Yara da yawa, musamman a makarantun private, yaro ya zo ya fara SS1, a cikin SS2 sai ya yi sauri ya je ya ce shi ma zai rubuta JAMB.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce sun soma kai sabbin hare-haren ƙwace ikon wasu yankuna a Gaza.
The Israelis are really ramping up their
Wakilin BBC ya ce Isra'ila na kai hare-hare ta ko'ina babu ƙaƙƙautawa, sannan suna shirya sojojin da za su shiga Gaza domin tarwatsa Hamas da kuma sakin sauran mutanensu da ake garkuwa da su. Mahukuntan lafiya a Gaza sun ce har-haren da Isra'ila ke kaiwa sun yi ajalin mutane sama da 250 daga safiyar ranar Alhamis. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce hare-haren da ake kaiwa haɗi da datse kayan agaji Gaza ba su da maraba da yunƙurin share al'umma daga doron ƙasa. Shugaban hukumar agaji a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce bai kamata a ɓata lokaci kan amincewa da ƙudirin da Amurka ta nuna goyon bayan ta ba na kai agaji Gaza. Tom Fletcher ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya na da tsarin shigar da ɗaruruwan motocin agaji da za su taimaka wa Falasɗinawa da ke kange, waɗanda ƙungiyoyi ke cewa kusan rabin miliyan ɗin al'ummar na cikin yunwa.
We must stop the clock on this
Ya ce dole mu kawo ƙarshen wannan hauka a yanzu saboda Majalisar Ɗinkin Duniya na buƙatar tabbacin cikin gaggawa na ta kai ɗauki ga fararen hula a Gaza. Sama da mako 10 kenan da Isra'ila ta hana kai agaji Gaza bayan ta zargi Hamas na wawushe kayan agajin. Shugaba Trump ya zargi tsohon daraktan hukumar tsaro ta FBI James Comey da amfani da wata dabara a kaikaici a saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Instagram da ke kira a kashe shi. Mr. Trump ya kori Mr. Comey a zamanin mulkinsa na farko. Ya yi watsi da ikirarin da James Comey ya yi cewa ba shi da masaniyar cewa hoton da ya wallafa na ɗauke da wata manufa, yana mai cewa ko yaro ƙanƙani ya fahimci abin da yake nufi.
He's since been interviewed by Secret Service agents investigating.
Wakilin BBC ya ce Mr. Comey na amsa tambayoyi yanzu haka a gaban jami'an hukumar leƙen asiri ta Amurka kan wannan barazana, duk da cewa ya goge saƙon da ya wallafa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Ukraine sun ce wani jirgin Rasha mara matuki ya kai hari kan wata motar bas da ke ɗauke da fararen hula a yankin Sumy tare da ajalin mutane takwas. Akwai kuma wasu biyar da suka jikata. Jami'an lafiya da agaji na hanyar zuwa inda abin ya faru. Har na zuwa ne kwana guda bayan tattaunawar wakilan Rasha da Ukraine a birnin Istanbul na Turkiyya. Tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ce zai bar jam'iyyarsa ta PPP kafin zaɓen da aka shirya domin maye gurbin sa sakamakon tsige shi a watan da ya gabata. Jam'iyyarsa ta fuskanci matsin lamba kan ta kori Mr. Yoon, wanda ke fuskantar tuhuma kan manyan laifuka, biyo bayan yunƙurinsa na kafa dokar sojin da bata yi nasara ba a watan Disamban bara. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Mr. Yoon ya ce zaɓen na watan gobe wata dama ce na kawo ƙarshen tsarin kama karya da ɗabbaka dimokuraɗiyya mai sassauci a Koriya ta Kudu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, shugaba Donald Trump na Amurka ya zargi tsohon daraktan hukumar tsaro ta FBI na ƙasar da amfani da wata dabara a kaikaici a saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Instagram da ke kira a kashe shi. Mr. Trump dai ya kori Mr. Comey daga bakin aiki a wa'adin farko na mulkinsa. Comey ya yi gaggawar goge saƙon bayan sukar da aka yi taya akan hakan. Tuni hukumar leƙen asiri ta Amurka ta gana da shi domin ya amsa tambayoyi. Ga fassarar rahoton wakilinmu na arewacin Amurka Peter Bowes.
Hoton da aka wallafa a shafin Instagram na ɗauke ne da lambar 86 da kuma 47, wanda aka yi amfani da duwatsun da ake samu a bakin teku wajen rubuta lambobin. An dai fasara hakan da cewa shugaba Trump shine shugaban Amurka na 47, yayin da lambar 87 a zaurancen Amurkawa ke nufin a cire ko a kauda ko murƙushe wani, a wasu lokutan ma ma'anar kan sauya zuwa a kashe wani. Bayan ya goge saƙon, Mr. Comey ya ce sam bai san ma'anar lambobin na ƙunshe da wani abu na tashin hankali ba. To amma kuma Mr. Trump ya kafe kai da fata cewa ma'anar abin da ya rubuta din a bayyane take baro-baro, kuma ya kamata a ce tsohon daraktan na FBI yana da masaniya a kai. Hukumar tsaron sirri ta Amurka dai ta gayyace Mr. Comey, inda ya shafe awa guda ana yi masa tambayoyi a hedikwatar su da ke birnin Washington, sai dai kuma ba a tsare shi ba. A ɓangare guda kuma, sakatariyar tsaron cikin gida ta Amurka Kristi Noem ta ce hukumomin tsaro na gudanar da bincike kan barazanar da aka yi wa shugaban ƙasar, kuma nan ba da jimawa ba za su bayyana sakamakon binciken su.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi da wannan, ko in ce da fassarar wannan rahoton. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da manyan hafsoshin tsaro inda suka tattauna akan matsalolin tsaron da ma matakan da ake shirin ɗauka domin magance su. An dai gudanar da taron ne a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, a daidai lokacin da ƙasar ta sake fadawa cikin sabbin hare-haren mayaƙan Boko Haram da ISWAP a shiryar arewa maso gabas da kuma 'yan bindiga a yankunan arewa maso yamma da dai sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Taron dai ya zo daidai lokacin da ake samun karuwar matsalolin tsaro da hare-hare barkatai a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas da ma sauran sassan tsakiyar ƙasar, inda aka yi hasarar ɗaruruwan rayuka da dukiya mai ɗimbin yawa. Daga cikin manyan hafsoshin da shugaban ya gana da su akwai hafsan tsaro Janar Christopher Musa da hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Laftanar Janar Olufemi Oluyede da hafsan sojan sama Iya Marshal Hassan Abubakar da na sojan ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla da babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Bayan kammala taron ne hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya yi manema labarai ƙarin bayanin abubuwan da suka tattauna a wannan taro.
Mun samu shugaban kasa, mun zo na mu yi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a ƙasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna muna damuwan shi yadda abubuwa suke tafi, amma mun tabbatar mishi cewa muna aiki tare dukkan mu. Kaga yadda muke nan, duk mun ɗauka wajen awa 2 muna magana akan abubuwan da ke faruwa. Mun ɗauki mataki don mu tabbatar cewa wannan kashe-kashen da ake faruwa, wannan ɗauke-ɗauken da ake yi, duk an bari. Muna roƙan jama'a kada su gaji.
Kazalika hafsan tsaron ya ce aikin samar da tsaro ba na dakarun soji ne kaɗai ba, ya waje ba al'umma su fahimci faɗa ne da ya game kowa.
Domin abin da muka gane, akwai waɗansu jama'an da suke jin daɗi in abu ya faru zai same mu, in sojoji an kashe su, wani wuri ya kama wuta, abin bai kamata ya haka ba. Kuma kada mu yadda irin mutanen su samu wurin zama. Duk wanda suke taimakon 'yan ta'adda ɗin, abin da yasa suke ci gaba kenan, domin ana ba su gudunmuwa, masu ba su kuɗi, masu ba su ruwa, suna kai musu abinci and all su bari. In mu haɗa kai da masu 'yan tsaro, 'yan tsaro suna son wannan abin yayin da Najeriya za ta zama da lafiyan jiki. So abin da muke roƙa, kada a gaji, in an ga abin da bai kamata ba a yi reporting, za mu ɗauki mataki.
A cewar binciken da BBC ta yi bisa bayanai da cibiyar SBM Intelligence, wani kamfani da ke tattara bayanan tsaro a nahiyar Afirka, har-haren da ake danganta da mayaƙan Boko Haram a wannan shekara ta 2025 kuma sun kai har-hare har 10 a cikin watanni 2 a garuruwan Marte da Monguno da Gwoza da Dikwa da sauransu, inda suka kashe goman dakarun sojan Najeriya tare da kona sansanoninsu. Haka ma kwanan nan akalla mutum 10 ne aka kashe tare da sace shanu a wani sabon rikici da ya barke a yankin karamar hukumar Riyom a jihar. Baya ga haka, jihohin arewa maso yamma na ci gaba da fuskantar har-harin 'yan bindiga, musamman Sokoto da Katsina da Kaduna da Zamfara, inda kwanan nan ma ɗimbin jama'a suka yi ƙaura daga gidajensu a garuruwan Bafarawa da Kamarawa bayan wani wa'adi da ɗan bindigan nan Bello Turji ya basu na su bar garuruwan su ko su fuskanci farmaki daga rundunarsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja.
Bayyana fargaba tare da gargaɗin cewa babbar jam'iyyar adawar ƙasar wato PDP na iya rushewa.
Kafin zaɓen shekara ta 2027 idan har ba ɗau aniyar warware matsalolin da ke ta ƙoƙarin kassara ta ba gadan-gadan. Hakan da ya biyo bayan yadda rikicin shugabanci ya tarnaƙe jam'iyyar shekara da shekaru da kuma irin yadda 'ya'yanta da dama ke ta ficewa daga jam'iyyar suna komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Fitar farin dango da ake ta yi daga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ana komawa APC mai mulkin ƙasar, da kuma rikita-rikita da dai sauran rigingimu da suka dabaibaye jam'iyyar ta PDP tun kimanin shekaru 10 da suka gabata, duk sun sa ana ta hasashen za su iya yin ajalin jam'iyyar kafin ma a kai ga zaɓen shekara ta 2027. To sai dai jigajigan jam'iyyar irin su Sanata Umaru Tsauri, tsohon sakataren jam'iyyar ta PDP na ƙasa, a yanzu kuma ɗan kwamitin amintattu da kwamitin zartarwa da dai sauran kwamitoci na jam'iyyar, suna kallon wannan fargaba da ake ta bayyanawa a matsayin wani merere ne kawai.
Wannan turka-turka ta jam'iyyar PDP an sha ganin irinta, kuma an hito cikinta, kuma an ci nasara ga wasu jam'iyyu ba PDP kawai ba.
To amma mutane sai su ga kamar tunanin nan zai zama irin abin da akan ce biri yayi kama da mutum idan aka ga yadda abubuwa suka turnike, ga dai rikicin cikin gida, ga kuma yadda wasu ke tafi cewa daga jam'iyyar.
Ina so a lura cewa mutanen da ke fita cikin jam'iyyar PDP ba mutane ba ne masu jefa ƙuri'a, a'a, mutane ne waɗanda ake jefa ƙuri'a. Su nawa ne? So a wurinmu mun ɗauka cewa mutane na nan suna son jam'iyyar PDP fiye da yadda kake tsammani.
Wato kenan duk da abin da ke faruwa ku koge zau a jikinku.
Wannan abun yana tada mana hankali, gaskiya ne. Amma tada hankalin shi bai kai na yadda za a ce wai 2027 PDP za ta mutu kafin lokaci. A'a. Mu da muka rage a cikin jam'iyyar PDP, a bari a gani daga yanzu zuwa shekara 2026, in ka ɗauki wata ɗaya biyu zuwa wata 6 na wannan shekarar, ka ga me zai faru. Duk wa'anda ke barin PDP yanzu suna bari ne don neman wani abu, ko kuɗi, ko mukami a gwamnati, ko kuma ban tsoro. A ba ku tsoro a ce koma dole. To idan aka kawo wannan lokacin, za ka iska cewa kowa zai gane gaskiya, ko ya bari zai dawo ma jam'iyyar gaskiya, jam'iyyar da ita jam'iyyar siyasa ce, ba wai yin ta aka yi kazo na zo ba. Wannan shi ne matsayin da muke tunani, kuma shi muke kallo, kuma shi yasa ba mu shakku, ba mu jin tsoro, kuma ba mu girgida. Akwai mutane jajirtattu wa'anda kullum abin da suke shi ne ya za su ɗinke baraka mu koma yadda muke da.
Amma kuma duk da wannan bayanai irin na ƙarfafa gwiwa, masana na ganin koda jam'iyyar PDP za ta tsallake siraɗin wannan hasashe da ake yi mata, sai fa shugabanninta sun yi namijin ƙoƙari ta hanyoyin da suka dace. Ga kuma ta bakin Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin kimiyyar siyasa ta Jami'ar Bayero ta Kano.
To a gaskiya idan ba ɗaukan mataki ta yi ba, wanda kuma mataki ne zamanto demokradiyya aka bari ta yi halinta, wato duk 'yan jam'iyya kowa ya ajiye ra'ayinsa sai shi kansa, a zo a zauna a tattauna wannan abu, a ɗauki matsaya ta demokradiyya. Don ba haka aka yi ba, wannan rikicin ko da bai kai ta ga wargajewa ba, to zai mata babbar illa a zaɓen da za a tunkara na 2027.
Tun bayan kubucewar mulki daga hannun jam'iyyar ta PDP a shekara ta 2015, jam'iyyar ta auka cikin rikicin shugabanci wanda ya hana ta sakat har ya zuwa yanzu, al'amarin da ake ganin ya yi mata illa ta hanyoyi daban-daban har abin na ta ƙoƙarin durƙusar da ita. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To akwai wannan labarin a shafinmu na bbchausa.com, akwai kuma labarin da ke cewa yadda 'yan Boko Haram ke amfani da TikTok wajen yada manufarsa a Najeriya. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farkon shirin an ji sojojin Isra'ila sun ce sun soma kai sabbin hare-haren ƙwace ikon wasu yankuna a Gaza. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya wasu ƙwararru sun yi kiran a bullo da ƙwararan matakai na hana mummunar faɗuwar ɗalibai a jarabawar shiga jami'a ta JAMB.
Kwanan nan ne hukumar shirya jarabawar JAMB ta fito ta ɗauki alhakin kan abin da ta kira gazawar na'ura da ta janyo faɗuwar ɗalibai. Sai dai ƙwararru a fannin ilimi kamar Dr. Ali Usman Tilde na cewa sakamakon da aka samu bana ba shi da babbancin da na shekarun baya. Ya ce samun maki 200 zuwa sama daga kashi 25 na ɗaliban da ke rubuta JAMB ya yi kaɗan matuƙa. A zantawarsu da Muktar Adamu Bawa, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchin, ya fara ne da tsokaci akan ɗaukar alhakin gazawa da hukumar JAMB ta fito ta yi.
Ga duk wanda ya san yadda na'ura ta kwamfuta take aiki, bare idan za a haɗa kwamfutoci dubbai a lokaci ɗaya a gudanar da su, to kome yana iya faruwa. To dama idan za ka irin wannan aiki, ka kwana da shirin sanin cewa yana yiwuwa a samu tangarɗa ta na'ura. Kuma wannan fitowa da hukumar jarabawa ta JAMB ta yi, ta ɗauki nauyi, abu ne wanda ba a taɓa yinsa ba a Najeriya. An sha yin JAMB da matsaloli iri-iri, 'ya'yanmu a baya da mu iyaye mun wahala fiye da yadda kake tsammani. Amma hukumomi sai su yi mirsisi kawai a ƙyale, sai dai yara su sake dawa wata shekara su sake rubutawa. To fito wanda shi prof ya yi, ya zo ya ce ya ɗau nauyin wannan abu, duk da cewa servers ne suka yi failing.
Wato su rumbun adana bayanan na kwamfutocin da
masu ba da network din da sauransu su ne suka Yawa, ba da layukan sadarwa a wancan sashi na Najeriya akasari.
ba da layukan sadarwa.
Amma duk da haka ya ɗau nauyin wannan, ya nuna shugabanci mai kyau wanda gaskiya kalilan ne daga cikin shugabanni a Najeriya suke ɗaukan nauyi haka nan.
Ya kuka fuskanci matsala haka, ita wannan tangarɗa ta na'ura da aka
Ai wato ma abin da JAMB take yi a cikin hali irin na Najeriya, daidai da ci gabanmu haka, a samu hukuma kamar JAMB ma tana gudanar da CBT.
Ita jarabawar kwamfuta.
Wato wa ɗalibai sama da miliyan 2. Wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba a cikin shekarun nan tun lokacin da Professor Rasalim ya fara zamanantar da jarabawar zuwa yanzu. Ci gaba ne sosai. Sai dai kawai ka sani ko da a ƙasashe da suka ci gaba inda aka ƙirƙiri kwamfutar akan samu matsaloli irin wannan. Amma ga wanda ya taɓa yin jarabawa mai yawa ko da a jiha ce kaɗai, kamar a kowane junior WAEC wanda Ministries of Education suke shirya wa NJSS3, a ce ya yi shi da kyau daga farko zuwa ƙarshe, to wallahi ya kai a jinjina masa, da ni na san wahalan da ke ciki.
Yanzu gashi ita hukumar shirya jarabawa JAMB ta fito ta amsa alhaki haka na tangarɗa ta na'ura. Duk da haka za a kalli shi sakamakon nan da aka samu a bana wanda ake kokawa da cewa an faɗi da yawa.
Haka ne, mutane suna cewa an faɗi da yawa, amma alƙaluma na ƙididdiga na jarabawoyin da aka yi a baya zuwa yanzu ya nuna ba wani faɗuwa da aka yi wanda ya saba na shekarun da suka wuce. Na tambayi artificial intelligence,
Ƙirƙirarriyar basira da muke
ƙirƙirarriyar basira, ta tattaro mun bayanai a intanet da sauransu wanda zai bani wato cin jarrabawar da aka yi a shekaru 5 da suka wuce. Da na duba sai na ga jarrabawar wannan shekarar, ko da an maimaita wannan ɗin, ba za ta canza daga abin da aka samu ba. Kuma wannan hujja ita ce, kaga ai a 2021, saboda an fito daga corona ne.
Na'am.
Wato ɗalibai 12.6.
Kashi 12.6.
12.6%.
Na'am, a cikin duka ɗaliban da suka rubuta jarabawa.
Suka jarabawa su kaɗai suka samu 200 and above saboda an fito daga corona.
Na'am.
Amma a 2022, 21 ne da ɗigo biyar su ne suka samu 200 and above.
2022, Maki 200 zuwa sama.
Sannan a 2023, 21.3 a cikin 100 su ne suka samu 200 and above.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am.
To 2024 nan ne ma aka samu aka kai 24%.
Na'am.
Ba ma wai ai 25 ba, 24%.
2024. Kashi 24 kenan cikin 100 na ɗaliban da suka rubuta jarabawa.
Yawa, to bana da ake cewa ai an faɗi, ai an faɗi, nawa aka samu? Kashi 21.5. Ashe kaga babu wani bambanci tsakanin wannan shekara da kuma shekarun baya. Idan aka ce za a ɗauki wanda suke da 160, wanda shine cut off mark ɗin shiga jami'a, To ai abin zai baka mamaki, jarabawar bana ita ce tafi kyau.
Jami'a.
Akan na 'yan shekarun baya bayan.
Akan na shekarun baya. Saboda a bana an samu 75.3%.
Kashi 75 da ɗigo uku.
Da ɗigo uku suna da
ɗaliban da suka samu 160 zuwa sama.
and above Ai shekara 10, shekara 7, shekara 15 da suka wuce, ko kusa da wannan ba a samu ba.
Ƙididdige sun fuskanci wannan tangarɗa kusan ɗalibai ne 300,000 da wani abu.
379,997.
Na'am, to amma akwai masu kiraye-kirayen cewar a sake rubuta jarabawa ma gaba ɗaya.
A kai, haba haba haba. Ai idan ka lura ma, akasarin faduwan da aka yi din ma a wani ɓangare ne na Najeriya. To wannan abu ne da ya haɗa da network. Ai ko da zaɓe aka yi, ai ba a cewa ai a sake zaɓen Najeriya gaba ɗaya. Ka taɓa jin an ce a sake zaɓen Najeriya gaba ɗaya?
Wannan gaskiya ne.
To su duk wannan abun yana iya faruwa ga duk wanda yake amfani da kwamfuta, balle kuma kana Najeriya.
Ya za a kalli su matsalolin da suka dabaibaye a wannan jarabawa, musamman la'akari da irin wannan sakamako da ake samu haka? Ku masana kuna ganin kamar kashi 25 nan da ake samu Ya yi ƙasa sosai.
ya yi ƙasa sosai. Ya yi ƙasa sosai.
To me za ka ce?
Ya kamata a ɗauki matakai wanda za a tabbatar da cewa ya fi haka. Of course, ita hukumar jarrabawa za ta ci gaba da lura da kuma tinkaran matsaloli irin na tangarɗan na'ura. Kuma su MTN da sauransu wanda suke ba da
layin sadarwa.
Layin sadarwa wa centers daban-daban, dukkansu dai za a ci gaba da wannan ƙoƙarin. To waɗannan technical issues ne. Amma akwai sauran issues Yawa, waɗansu matsalolin wanda ita kanta hukumar JAMB, ni kan a ganina ya kamata ta fuskance su.
wasu matsaloli.
Yawa, da kuma akwai wanda iyaye da gwamnatin jiha da kuma ɗalibai ya kamata su yi. Aƙalla ina iya ambatan guda uku. Na farko shine JAMB ta soke syllabus ɗin JAMB, saboda babu shi a cikin tsarin ilimin Najeriya ma gaba ɗaya. Tsarin ilimin Najeriya da ake da shi 934 ne yanzu, ko kuma a ce 6334 na da. Ka gane ko? To a ciki babu JAMB.
Kamar me kake nufi ta kamar?
Ka gane ko? Ai wa'annan din akwai hukumomi da aka ɗora wa nauyin tabbatar da gudanar da karatu a cikinsu. To shi JAMB, kamar mu a ma'aikatar ilimi inda na yi kwamishina ta jihar Bauchi, ba aikinmu ba ne mu shirya yaro domin ya ci JAMB ko ya yi wani, a'a, sai dai ya ci SSCE. Wato ya rubuta ne ko WAEC. Zuwansa ya rubuta JAMB, wannan raɗin kansa ne da na iyayensa idan yana so ya je jami'a. Amma mu idan ya gama SS3 ya rubuta jarabawoyin nan muka shirya shi, in ya ga dama ma ya rubuta jarabawa, idan bai ga dama ba ma kada ya rubuta, amma mu dai ya kai aji shida mun sauke nauyinmu na gwamnati. To can kuma jami'a da su colleges of education da kuma polytechnic, idan aka ɗauki yaro, wannan kuma nauyin gwamnatin tarayya ne. To suna da nasu tsari na karatu da sauransu. Amma ita JAMB sai ta zo a tsakani. Gwamnatocin jiha ba nauyinsu ba ne, wa'ancan jami'o'i da sauransu ba nauyinsu ba ne. JAMB a'a, iyaye ne da ɗalibai. To sai aka zo aka fitar da wani syllabus daban, aka ce wannan na JAMB ne. Wanda ike kuma tunda aka fidda shi daban, to ma'ana daban yake daga syllabus ɗin SSCE. Domin idan da abu ɗaya ne, to don me yasa za a fitar? Ba za a fidda shi ba. To ni ina ga wannan ba adalci ba ne. Ana yi masa jarrabawa akan abin da ba a shirya shi ba. Ita gwamnatin Najeriya ta ce ga abin da za mu koyar da shi, kuma mun koyar da shi. Kuma ga tsarin jami'a, idan ya samu 5 credits a wa'annan subjects da ya zauna, kila har da maths and English, to ya cancanci ya shiga.